Ta tabbata Best Choice ya saki Sadiya Haruna, Babiyana na shan zagi kan goyon bayan Sadiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a halin yanzu fa ta tabbata labarin dai da ake ta kishin kishin ta tabbatar da cewa Sayyada Sadiya Haruna fa an sake ta, domin kuwa Best Choice ya bata red card. Wannan labari dai ya fito ne daga masana'antar TikTok, inda a halin yanzu ana can ana ta rikici kan abubuwan da suke faruwa tsakanin Sadiya Haruna da mijinta, wanda ta kira shi a matsayin Best Choice, wato zaɓi mafi alheri. Tun bayan da Sadiya Haruna ta rabu da G Fresh dai, mutane da dama suka yi ta cece kuce akan aurenta da ta sake, inda suka ce yanzu kan fa alhamdulillahi ta samu miji, to ashe ashe ma gwara G Fresh Kano Star Material da akan Best Choice. Domin kuwa a halin yanzu an tabbatar da cewa Best Choice ya yi wa Sadiya Haruna kwanton ɓauna ne, wanda ga ƙarshe ya bayyana mata siffarsa na asali. To masu sauraro, ga dai cikakken bidiyon yadda abubuwan suka fara, sai ku gane wa idon ku yadda bayanai suka fito dalla-dalla. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, na zo wucewa ta fejin Babiyana na ga ta saka wani abu babu daɗin gani, babu daɗin karantawa, amma gashi kuma dai ku karanta abin da na ga ta rubuta. Na ce to ni ma ba zan kawo muku ba, karanta tare. Na je wucewa ta fejin Daddy Lola, kawai shi ma na ga ya rubuya yana magana babu daɗi, babu daɗin ji. Na ce ban gane ba, bari in je in duba muku fejin Sayyada me yake faruwa ne. Ai na je na ga fejin Sayyada ta siɗe mana Best Choice tas, ta goge shi, ta share, ta mopping, ta goge ko ina, ta mai da ko ina a can a can, babu shi a ciki. Na ce wannan abu babu daɗin gani haka. Na ce ai maza maza na zo na kawo muku, saboda kun san dole mu kawo muku legit. Ba mu da tabbatar da abin da yake faruwa ba dai, amma dai gashi dai abin da Babiyana ta rubuta akan kasan caption ɗinta. Ga kuma abin da Daddy Lola, kuma kun san Daddy Lola shi ma legit intel yake kawowa, sai dai ku ta ƙaryata shi, ku ta cewa ƙarya yake yi, sai daga bayan abu ya fito. To gashi dai abin da nake ku dai taya na gani, kuma kar ku ce ƙarya nan ku na ci yasa na ce ba zan kawo muku kowa ya gani da idanunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa abin da muke gani ba hakan ba ne, kuma abin da muke ji ba hakan ba ne, domin an ce wa Best Choice bakinsa ɗaya da wannan mata tasa, kawai suna juya mata kai ne. To in haka ne an cuci baiwar Allah nan. Allah ya bata haƙuri ita ma kam. Taku har kullum mai kawo muku updates. Follow for more. Kar ku manta ku yi min like, ku mun comment, ku sa abin da kuke tunani kuma a comment section, ku following ɗina. Bye.
Hi, salamu alaikum. Ya kuke? Kwana biyu. Ah, in ji Hausa suka ce sulhu alheri ne. Ai shi sulhu alheri ne, kowa ya san wannan. Amma abin da yake damina cikin wannan maganan guda ɗaya ne. Babu wanda ni wanda yake ƙona min rai kamar Babiyana, maganan gaskiya. Yanda Babiyana take zaƙaƙƙalewa akan maganan anti mai shan jini da cin naman mutum. Abin yana ɗaure min kai. Abin yana ɗaure min kai, Babiyana. Baiwan Allah nan fa da kike cewa ai ni tausayi take bani kaza kaza kaza, lokacin naki ta tausaya miki, my sister. Ta tausaya miki. Ni na kasa gane na kika dosa. Na kasa gane. Eh? Ai ka shirya da mutum, an san sulhu alheri ne, babu dan mu ba shaidanu ba ne. In mutum ya fito ya ce ka yi haƙuri, za ka haƙura, amma yana da limit. Komai yana da limit. Lokacin naki da hotonki ya fito, da kwantena naki ya fito, tana cikin wanda take baza kwantena lokacin. Su ne ma asali wanda suka fito da kwantenan nan, su ne asalin wanda suka fito da kwantena. Dan Allah dan Annabi, a zo a ce me zai samu Sadiya a duniyan nan ta fito da kwantena ɗina har na fito cewa ina tausayinta. Stand da ta miki fa, Babiyana, har ki mutu ba za ki manta da wannan abun ba. Kuma ba baki nake miki ba.
Samun aurenki zaki ga yana tankaɗa sai wanda yake bala'in sanki har zuciyan shi, wanda bai damu ba da wannan container naki da yake wajewa. Waye miki? Anti mai shan jini. In ta miki wannan abin, anti mai shan jini. Hannunta na ciki dumu-dumu. Ma wanda ba su gane ba, har comedy sanda ta sake ta yi da shi. Tana ladin gosa ba sabulu duka tana yi. Wa ki fito ki ce Sadiya she's going a lot. Tausayi take bani. Eh, Babiyana, ke abin tsoro ne ba. Gaskiya ke abin tsoro ne. A'a, irin wannan mutum sai ki ce wai ke ce mai zuciya mai kyau. Har kina tausaya mata, ta tausaya miki.
Barka da dawowa. To, labari na gaba kuma a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update da kun ga yadda rikicin nasu ya famo asali, inda aka yi ta caccakanta kan abubuwan da take wai na goyon bayan Sadiya Haruna. A halin yanzu dai kun dai ga wasu fayafayen bidiyoyin makamantan irin haka a bidiyon da muka kawo. To, yanzu kuma za mu ƙara bayyanawa abubuwan da Babiyana Queen of Update ta biyo ta mai da martani wa wannan mata. Inda Babiyana ta ce fa ita ba wai tana bibiyan Sadiya Haruna ko kuma wani abu bane. Abin da Sadiya Haruna ta mata, ta yi ne domin ta kai ta ƙasa. To amma sai gashi Allah ya ikonsa bata je ƙasan ba, sai Sadiya Haruna ne ta je ƙasa, domin ko a halin yanzu duniya ta yi mata gwatsan kuliya. Wanda haka dai abubuwan dai babu daɗin ji, inda Babiyanan ta bayyana cewa lalle tana jin daɗin irin abin da ke faruwa, amma kuma abu ba zai samu ɗan uwanka musulmi ka ce ka ji daɗi ba. To ma sauraro, ba ta da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Hi, salamu alaikum.
Duk abubuwan da kuke yi na Aisha, ba na shiga sabgarku. Ina ganin yawancin comment ɗin masoya na, abin da ya sa har abin ya dame ni kika ga na fito na yi magana, saboda masoya na kar su have a wrong impression akan abin da yake faruwa. Ai ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu, shine na ɗaya. Sannan duk wani ibtila'i da ya same ka a rayuwa, mutum zai fito ya maka dariya ko ya ji daɗin abin da ya faru. Kai ma kana da hankali, you can differentiate between right and wrong. Sannan kuma ungulu ma da aka bata da halinta kashi ta ci. Sannan kuma babu wanda zai ce ya manta ranar mutuwa ko kuma ya manta lahira. If you know, you know. Sannan kuma kowa ya san kan cewa hisabi gaskiya ne. To ni, I don't have time to hate anybody, nor do I have time to love anybody. Duk abin da aka yi min, an yi min ne a kai ni ƙasa, an yi min ne in daina fitowa TikTok in yi abu, an yi min ne a ci min mutunci. Well, na bar mutum with karma, and karma is a bitch. Ina cikin kwanciyar hankali, ina cikin jin daɗi. Wayanda suka yi min ɗin su suna cikin bala'i, suna cikin masifa. Kullum tsuliyarsa a waje. Na so dem dey one place, another other people dey bring their nyash online. So ni I don pass that level, be it shan jini or not shan jini, be it Best Choice ya gudu ya koma Maiduguri wajen matarsa Zara, be it an saki Sadiya ko ba a sake ta ba, be it whatever whatever, ba abin da ya shafe ni bane. Ku daina sa ni a cikin abin da ya bai shafe ni ba. Yawwa, ku daina sa ni a abin da bai shafe ni ba. Duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa, ban shigar wa kowa ba, bana shigar wa kowa. Ina rayuwa ta ce, ina neman kuɗina. Kawai abin da nake nufi a nan shine ba wanda yake da lokacin da zan sa shi a raina ina tsanan shi ko ina son shi. Ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. Yauwa, ga magani nan ina saida masu fama da stubborn infection, mata ko maza, yana cleansing mara, yana cleansing mara. Wannan ba za ki taɓa samun irin wannan maganin ba a kaf arewa sai a wajena, ni nake haɗa shi with my golden hands. I am busy getting the moolah. Kun gane? I'm busy securing the bag. I don't have any time for hate, bad energy, negativity and all that.
So ku cire ni a abubuwan da suke faruwa a social media saboda ban shiga. I don't care to know wanda ya mutu ko wanda aka sake shi ko wanda yake shan jini ko wanda yake neman alawan madara for sacrifice. I don't give a fuck. Wanne ne ba ku gane ba a ciki? Ba a cizon mumini a rami ɗaya. So if you know, you know. If you get it, you get it. If you don't get it, forget about it. Okay? Muna sai da magani a Babiana Secret. Sai kun zo. So masoyana da kuke ta running helter skelter, kun rasa gane inda na dosa, waye waye, ina tare da ku, kuma ya kamata ku san ku ne ni, ni ce ku, and I love you and thank you so much for the love and support. I love you. Jazakumullah bi janna. Thank you. Peace out.